Kamo sashen Hausa na BBC kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Ukraine ta ce har yanzu Rasha na ci gaba da harbawa dakarunta makaman atilari bayan ta zargi Moscow da karya tsagaita wuta. Shugaba Vladimir Putin ya ce dakarun Rasha sun fara tsagaita wuta lokacin hutun Ista a Ukraine. An kammala sabuwar tattaunawa game da makaman nukiliya tsakanin Amurka da Iran a birnin Rome. A Najeriya kuwa, jaddada mubaya'a da wasu daga cikin na hannun daman tsohon shugaba Muhammadu Buhari suka yi wa shugaba Bola Ahmed, wato Bola Ahmed Tinubu, ce ta bar baya da ƙura.
Malam Nasiru El-Rufa'i yana gwamnan Kaduna ya fito ya ce arewan da ake magana, waye dattijo a arewa, waye dattijo? Dattijo ya fito ya nuna mana abin da zai nuna mana. Ina so mutane su gane cewa 'yan siyasa jagorori masu hannu da shuni babu da kirki.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na gane muna hanya, muna kuma tafa da amsoshin takardunku. To amma da farko ga labarun duniya, sunana Zulaiha Abubakar. Ukraine ta ce har yanzu Rasha na ci gaba da harbawa dakarunta makaman atilari bayan ta zargi Moscow da karya tsagaita wuta. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce shugaban Rasha ba wanda za a amincewa ba ne. Ya bayyana yadda Ukraine ta amince da batun tsagaita wutar kwanaki 30 maimakon sa'o'i 30, amma Moscow ta ki amincewa. Wani babban sojan Ukraine ya shaidawa BBC cewar an ba su umarnin dakatar da kaiwa Rasha hari, an kuma umarce su su tattara bayanan yadda Rasha ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar, sannan su mayar da martanin hari idan buƙatar hakan ta taso.
Both sides have been trying to show that they are keen to have a ceasefire.
Wakilin BBC ya ce dukkan ɓangarorin na ƙoƙarin nuna cewar a shirye suke a tsagaita wuta. To ko hakan abin yarda ne, wata tambaya ce mai zaman kanta. Shugaba Vladimir Putin ya ce dakarun Rasha sun fara tsagaita wuta lokacin hutun Ista a Ukraine. Shugaban ya ce za a tsagaita wuta tsawon sa'o'i 30. Ya ƙara da cewa ya ɗauki wannan mataki bayan ya duba yanayin ayyukan agaji. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya bayyana shakku, ya ce jirage marasa matuƙa mallakar Rasha sun ci gaba da kai hare-hare kafin yarjejeniyar ta fara aiki. 'Yan tawayen Houthi a Yemen sun ce mummunan harin da Amurka ta kai tashar mai a Bahar Maliya ta haifar da gurɓacewar muhalli. Ƙungiyar ta yi ikirari cewa man da ya kwarara sakamakon harin a tashar Ras La'an, wanda ya kashe akalla mutane 80, zai iya lalata ruwan da ƙasar ke amfani da shi, abin da zai sa a dakatar da kamun kifi. Houthi ta nemi ƙasashen waje su taimaka mata wajen ɗaukar mataki. Amurka ta zafafa hare-hare bayan ƙungiyar ta ɗauki alwashin ci gaba da kaiwa jiragen dako hari a matsayin rashin jin daɗinta game da hana shigar da kayan agaji Gaza da Isra'ila ta yi. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An kammala sabuwar tattaunawa game da makaman nukiliya tsakanin Amurka da Iran a birnin Rome. Kafar yada labaran Iran ta ce an gudanar da tattaunawar ba tare da cimma wata matsaya ba. Ƙasashen za su ci gaba da tattaunawa game da batun a makon gaba. Oman ta shirya tattaunawar wadda ba ta kai tsaye ba da nufin rage shirin makaman nukiliyar Tehran.
Washington said this week that Iran must stop and end its
Wakilin BBC ya ce Washington ta ce a wannan mako tilas Iran ta dakatar kuma ta kawo ƙarshen shirye-shiryenta na makaman nukiliya. Buƙatar da nan take ta yi watsi da ita. Har yanzu dai ana fatan samun nasara. Shugaba Trump na ci gaba da jaddada aniyarsa ta amfani da ƙarfin soji idan amfani da diflomasiyya bai yi nasara ba. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta ce ta damu ƙwarai game da yadda Islamabad ta tilastawa 'yan gudun hijirar Afghanistan ficewa. Cikin wata sanarwa da Taliban ta fitar bayan ganawarta da ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar, ta nemi a guji cin zarafin 'yan Afghanistan. Mr. Dar ya tabbatarwa jagororin Afghanistan cewar za a duba ƙorafe-ƙorafen 'yan gudun hijira.
Islamabad ta ɗauki alwashin ƙara inganta tsaron iyakokinta. Pakistan dai ta jima tana wato ƙoƙarin mayar da dubban 'yan gudun hijira daga Afghanistan waɗanda aka soke izinin zamansu a cikin ƙasar ta Pakistan.
Relations between Islamabad and Afghanistan's Taliban
Wakilin BBC ya ce dangantaka tsakanin Islamabad da shugabannin Taliban na Afghanistan ta yi tsami a baya-bayan nan. Pakistan ta zargi Kabul da goyon bayan 'yan Taliban su kai hari iyakokinta, zargin da Kabul ta ƙaryata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da rabin waɗanda aka tilasta wa ficewar yara ne ƙanana da suka hada da 'yan mata, waɗanda Taliban za ta hana ci gaba da karatu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniya yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Aisha Sharif Baffa wadda zan jara gama shirin. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Ali Wada Ali Abadam na jihar Borno, mazaunin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce Assalamu alaikum BBC Hausa, da Allah ku tambaya mana masana ƙabilu. Shin ta yaya tsirarun ƙabilu a kudancin Borno irin Margi da Babur suka samo al'adar tsago irin na Kanuri? To Malam Abadam, domin amsa maka wannan tambaya, abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tambaya Alhaji Sali Dambuwa da aka fi sani da Alhaji Dambuwa, ɗalibi kuma mai bincike akan zamantakewa da al'adu a jihar Borno.
To wannan saƙon na ya tayar da asalin Kanuri ne ainihi, kuma Margin da Baburawan gabaki ɗaya tsakaninsu akwai cuɗanya da junansu ta hanyoyin auratayya da Kanuri, kuma Margima suna da hanya wanda suke cuɗanya da Kanuri, amma a hakan wannan yanayin da wayannan abubuwan da aka zo aka haɗu na auratayya ɗin. Saboda haka yawanci iyayen Baburawa ɗin da iyayen Margunawan da kansu gabaki ɗaya ma tushensu gabaki ɗaya a tahirince ma gabaki ɗaya Kanurai ne.
Wato asalin su mutanen Kanuri ne kenan.
Ainihin mutanen Kanuri ne, kamar Margi wannan yanzu in ka shiga tarihin Margi gabaki ɗaya ɗin ma gabaki ɗaya ma wanzuwa ne na Kanure daga kudancin Borno zuwa Saudan Borno gabaki ɗaya.
To su kuma Babur fa?
Su Babur da kansu ɗin ma gabaki ɗaya ɗaya ne gabaki ɗaya, tushen duk ya taso daga can wajen ne tukuna ya wanzu zuwa ɓangare guda ɗaya.
To ko shi ne ya sa shi mai sauraro da ya aiko da tambaya yake so ya san ya aka yi wannan tsagar gado ta waɗannan ƙabilu biyu, wato Baburawa da Margi, te kama da tsagar gado ta Kanuri.
Eh, ainihi akwai wani gari da kamar ma mo especially kamar ma mu ɓarin Dambuwa local government. Idan ka zo Dambuwa local government yanzu, wa'annan local government da suke ɗan kusa da mu ɗin da ainihin local government ne na Kanure. Kuma duk da hal iloma a cikin Dambuwan da kansa ma akwai Margunawan da ake kiransu ma su Margin ne, amma suna da gogayya da Kanure. Yawanci yanzu haka in ka ga jinsin da yana na cikin Dambuwa, kuma an ka je tsarin Biyu da kanta ɗin ma kamar irin su Yadin Guni, in ka tafi kamar su Yamar Kumi, in ka tafi kamar kauyuka da wanda da kusace kusace da Biyu nan gabaki ɗaya, to suna gogayya na kasuwanci gabaki ɗayan ma. Kuma yawanci a tarihince idan ka je ka ji, in ka tafi kaman ƙauyen Dambuwa akwai gari ake ce da shi Gazama. Yawanci Gazama yanzu haka in ka tafi yawanci Kanure ne, a da zaman da aka yi na Kanure ne.
Amma yanzu fa?
A yanzu haka nan gabaki ɗaya sun riga sun tashi ne gabaki ɗaya, kowa ya bazu, amma yawancin su Kanure ne. Wayansu su sun je sun zanna Wambiyo, wayansu su sun je sun zanna Lasa, wani kuma sun zanna irin Musa District tsarin Askira Uba.
To Alhaji Sali, idan har tsagar gado ta Baburawa da Margi tana da alaƙa da su Kanuri, shin ya batun harsunan waɗannan ƙabilu kuma?
Eh, su wa'annan Baburawa da Margin ne?
Eh, su ma yarensu ya zo ɗaya da Kanuri?
Eh, ya zo ɗaya da Kanurin. Yanzu akwai wani abubuwan da za a gani Margin Dambuwa zai iya ya gaya maka, amma gashi nan sai ka gani a zahirance Kanuri ne. Kuma akwai ne kalman da Babur zai iya ya furta maka ya gaya maka a zahirance kuma kalman Kanuri ne.
To me ya bambanta su da yaren Kanuri?
Abin da ya bambanta su da yaren Kanuri ɗin.
Local government nasu ne yanzu haka idan ka tafi za su ce mu Baburawa ne, za su kira kansu kuma za su kira kansu za su mu Marghi, amma Kanuri yana da tasiri 100% akan wayannan yaruka ɗin.
To Malam Sali, bari yi ɗan karambani in ce ma godanyina a cikin harshen Kanuri.
Haka, to godanyina ni mangila zauro.
To sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga Muhammad Gahe Bako Jattakori, wanda ya ce, "Salam BBC Hausa, ku tambaya mana masana, shin menene amfanin aikin jakada tsakanin ƙasa da ƙasa? Wani dalili ne ke sanya ƙasa ta janye jakadanta daga wata ƙasa? Shin dole ne kowace ƙasa sai ta samu jakada a wasu ƙasashe? Kuma wace ƙasa ce tafi yawan jakadu a duniya?" To domin amsa maka wannan tambayar na tambayi ambasada Tukur Yahaya Mai Gari, jakadar riƙon ƙwaryar Najeriya a Sudan ta Kudu, domin amsa maka wannan tambaya.
Aikin jakada tsakanin ƙasa da ƙasa shine kamar kai ne idon ƙasarka da ƙasar da aka aika ka. Kuma ko me yake faruwa wurin za ka zanka aika wa ƙasarka rahoto. Kuma za ka yi ƙoƙarin haɗa hulɗayya ta arziki da ƙasarka da zuwa inda aka haɗa ka. Kamar zuba hannun jari da duk wasu abubuwa waɗanda zai iya kawo ma ƙasarka ci gaba. Za ka zanka bincike kamar kwakwam ɗan jarida ka ga yadda za ka haɗa hulɗayya ta ma ƙasarka, shine babban ainihin aikin jakada a wata ƙasa.
To misali, me yake janyo ƙasa kaga ta janye jakadanta daga wata ƙasa, musamman idan an samu kamar saɓani a tsakanin ƙasashen?
Abin da ke sa ƙasa ke janye jakadanta daga wata ƙasa, dalilan suna da yawa. Na farko, idan lokacin jakada ya yi na dawowa, to sai ƙasar ta kira shi ya dawo. Ke gani na misali Najeriya, miyan jakadancinmu da ake aikawa wata 36 ne ake ba su, shekara 3. Wasu ƙasashe akan ba su shekara 4, wasu ma har 5. To idan wannan lokacin da aka ɗiba ya yi, sai ke ga ƙasa ta janye jakadanta domin ta aika wani. Haka na biyu, idan aka samu canjin gwamnati, wannan gwamnati da sabo za ta zo, za ta kira waɗancan jakadodin su dawo gida, ta naɗa nata waɗanda ke biyayya, loyalty ga ita, domin mi? Domin ta yaɗa masu manufofinsu. Za ta naɗa waɗanda za su dubi manufofin wannan, musamman na shugaban ƙasa, wanda ba zai iya kawo musu illa ba ga ƙasashen da suke. Idan kuma shi jakadan da aka tura ya zama mutumin banza, kuma ya kasance bai aikata abin da aka naɗa shi ya yi, ya ɗora shiga wasu halaye waɗanda zai iya jawo ma ƙasarsa ɓacin suna, to shi ma ana iya a kirawo shi a maishe shi gida. Hada kuma idan ya zama almuzabbaranci, ko yana amfani da matsayin shi yana karɓar kuɗaɗen mutane, ko kuma yana cin hanci da rashawa da kuɗin gwamnatin da aka sa shi, yana kashe kuɗin ba bisa ga ƙa'ida ba, shi ma yakan sa a maida wannan ambasadan gida. Haka su kuma ambasadodin kashi biyu ne: akwai career ambassadors, akwai political ambassadors. Political ambassadors su ne 'yan siyasa waɗanda ake naɗawa, ba ma'aikatan harkokin waje ba, ba su da wannan ainihin background. Sannan kuma akwai career ambassadors, su ne ma'aikatu. To su waɗannan career ambassadors ɗin na ma'aikatun jakadodi, su ma idan lokacin retire su yayi, to shi ma za su aje aiki kuma za a kira wasu a maishe su gida. Waɗannan su ne dalilan da ke sa ƙasa ta jaye jakadanta daga ƙasar da ta tura shi.
To dole ne kowace ƙasa sai ta tura jakada zuwa ƙasashen duniya?
A'a, ba dole ba ne. Sai inda ake ganin akwai amfani ga ƙasar da za ta samu idan aka yi hulɗa da su. Idan an tabbata cewa idan aka yi hulɗar jakadanci da ƙasa da ƙasa, ƙasar za ta samu amfani, wannan shi ke sa ana buɗe jakadanci. Ko kuma in akwai mutane masu yawa 'yan ƙasa a gari ko kuma a wani yanki na wata ƙasa, to shi kuma ana buɗe ƙaramin ofishin jakadanci wanda muke kira consulate, wanda ba zai iya covering duka ƙasar ba, sai dai wannan yanki.
ƙasa
Za su ci gaba da damar da suke da ita wajen kare muradun 'yan ƙasar da jallolinsu, jari-jarinsu, bakin abin da dokar ƙasar ta ba su dama, kamar faɗakar da su yanayi da ci gaban cinikayya da fasahohi na rayuwa na yau da kullum, samo musu fasfot da takardun izinin tafiye-tafiye ko tsallakawa tsakanin ƙasa da ƙasa. Bugu da ƙari kuma shine su tsaya musu ga al'amuran yau da kullum na ɓangaren shari'o'i, inda 'yan ƙasar suke da yanayi na shari'a, kotuna ko kuma hukumomin dai tsaro.
Su tabbata cewa an yi musu adalci, ba a ci haƙƙinsu ba. Uwa uba shine su samo musu gata da jagoranci ga dukkan waɗanda ba su da shi na 'yan ƙasarsu.
To wace ƙasa ce tafi yawan jakadu a duniya?
Gaskiya ga yanzu akwai US.
Amurka kenan.
Ƙasa Amurka. Ta kowace ƙasa jakadu. Kusan babu inda ba su da jakadanci. Sannan na biyu akwai birnin Sin.
Birnin Sin, China kenan.
Eh, sannan na uku mu Najeriya yau muna da ofishin jakadanci 113 a duniya. Afirka dai muna ɗaya gaba gaba.
To madalla, da wannan tambaya muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryarsu, ni da na shirya na kuma gabatar Aisha Sharif Baffa, nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa da filin amsoshin takardunku. Kuma yanzu ƙarfe 9 saura kusan minti 14 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. A Najeriya ana ci gaba da tankiya da nuna wa juna yatsa tsakanin mutanen tafiyar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Bayan wani ɓangare ya fito ya jaddada mubayi'a ga shugaba Bola Tinubu. Ƙura ta fara turniƙewa ne bayan tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i ya fice daga jam'iyyar mai mulki. Ga kuma raɗe-raɗin cewa wasu ma na kan hanya inda suke zargin gwamnatin Tinubu da sauka daga kan ƙa'idojin APC na ainihi. Sai dai tsohuwar CPC tsagin Umar Tanko Almakura na cewa ba da su ba. Honorable Faruk Adamu Aliyu jigo ne a tafiyar, ga kuma ci gaban bayaninsa a zantawarsa da Muktar Adamu Bawa.
To, wannan bayani da muka yi ya biyo bayan raɗe-raɗi da suke fita a jama'a cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC, wanda da jininmu da satifiket ɗin jam'iyyarmu aka haɗa jam'iyyar APC. Wasu a cikinmu waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa suke yi tafiya a ƙasan nan ba, suna neman su ari bakin su albasa cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC tsohuwa wadda aka yi haɗaka da ita, cewa ba ma tare da wannan gwamnati kuma ba ma tafiyar kuma za ma mu fita. To shine muka kan cewa to ya kamata mu sanarwa da jama'a da miliyoyin magoya bayan mu waɗanda muka yi gwagwarmaya da su har aka kafa wannan jam'iyya ta APC cewa mu illahirin waɗanda muka taho a cikin jam'iyyar CPC cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi duk abin da za mu yi a jam'iyyance mu tabbatar da jam'iyyar mu ta APC ta kai ga nasara.
Me kai ku yanke wannan shawara? Wani zai yi mamaki da kuna dunkule, me yasa yanzu aka fara samun wannan turka-turka a cikin ku tsakanin ku 'yan gida ɗaya?
To saboda sha'anin siyasa yawanci za ka ra'ayi ne da kuma sannan buƙata. Mutane da dama ra'ayinmu da ya zo ɗaya da su da muke tare, wasu a cikinmu suka fita. Misali, mai girma gwamnan jihar Kaduna da Malam Nasiru El Rufai, wanda kowa ya san tare aka yi harkar nan tare da shi, ya fito ya ce baya yi, ya fita. Kuma da yake jigo ne a tafiyar, ana ganin tun da ya fita kamar wato gaba ɗayan mu za mu bar wannan tafiyar kenan. To shine muke sanarwa da jama'a a ƙarƙashin shugabancin gwamna Almakura da gwamna Aminu Bello Masari. Yanzu bayan wannan sanarwa da muka fitar da ita, na samu waya iri-iri cewa da Allah me yasa ba a sa sunana ba, me yasa ba a sa sunana ba. Mutane da dama yanzu suna cewa ya kamata a sa sunan su kan cewa su suna cikin wannan tafiya ta jam'iyyar APC a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, shine shugaban ƙasa a yanzu. Saboda haka mun yadda da wannan gwamnati tamu ta APC, za mu yi duk abin da mu kuma mu kare mata haƙƙi.
Amma kamar ku nawa ne haka a cikin ku waɗanda kuka fito kuka yi wannan taro kuka ba da sanarwa ta ci gaba da tafiya da APC? Saboda a wani lokaci a baya an ga wasu daga cikin ku har sun je neman tabarraki na shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Har da irin waɗannan mutanen a cikin waɗanda yanzu ka fitar da wannan sanarwa ko
A to ai ban san me kake nufi in ka faɗa haka. Misali, a cikin
an ga kamar irin su Abubakar Malami, an ga idan su tsohon ministan sadarwa Isa Ali Pantami.
To amma Abin suka je din ba su faɗi kan cewa sun je mubaya'a ba ne ko neman tabarraki cewa za su bar jam'iyyar APC. Idan ba za ka iya mantawa ba, kwanan baya da Malam Nasiru Rufai ya fito cewa ya je gurin shugaban ƙasa na da Muhammadu Buhari, ya sanar da shi zai bar jam'iyya. Washe gari shugaban Muhammadu Buhari ya fitar da sanarwa cewa shi yana cikin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC nan ta ba shi dama ya shugaban ƙasa har sau biyu. Saboda haka yana ciki, zai duk abin da zai yi ya taimaki jam'iyyar APC. Kuma mu a gurinmu, duk mutumin da ya tafi gurin Muhammadu Buhari akan neman gudunmawa, to ina ganin kamar ya tafi ne neman da Allah a taimaka a roƙi Bola Tinubu ya tafi da shi.
Amma in an ga mutane, an ga wasu daga cikin ku da musamman jigon ɗan takara daga jam'iyyar adawa a Atiku Abubakar Aci sun je ne don neman goyon bayan Buhari cewar Tinubu ya tafi da shi.
Ani ina kyauta zaton hakan ne, domin kamar yadda ya faɗa maka, Buhari ya fito da magana ai, kuma ba zai hana mutum ya ce yana so ya zo gurinsa ya ce kar ya zo ba.
Amma wannan ba yana nuna cewar kamar an samu rarrabuwar kai ba kenan tsakanin ku NCPC da kanku a dunkule, amma yanzu.
Gaskiya ne an samu rabuwar kai, ai kamar da gamka ai siyasa ce. An samu rabuwar kai wasu, misali Malam Nasiru El-Rufai, ai shine ya fara zuwa kan cewa ya fita a cikin dai jam'iyyar CPC da muka shigo, shine babba jigo wanda ya ce ya fita daga APC. To ina so mutane su gane cewa wato mu 'yan siyasa ba mu da kirki. 'Yan siyasa jagorori masu hannu da shuni ba mu da kirki. Za ka kan cewa duk mutumin da bukatarsa ta kansa bata biya ba, sai kuma fara wasu maganganu marasa daɗi, marasa kirki don biyan buƙatar kansa. Wato kamar na faɗa, idan mutanen Najeriya ba za su manta ba, a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito neman takara, Malam Nasiru El-Rufa'i yana gwamnan Kaduna ya fito ya ce arewan da ake magana, waye dattijo arewa, waye dattijo, dattijo ya fito ya nuna mana abin da zai nuna mana. To wannan mutumin da ya irin wannan maganganu ya ce dole ko ana so ko ba a so a zaɓi Tinubu, sai kuma Allah ya biya wannan buƙata tasa, aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, aka yi masa alkawarin minista. Allah a cikin ikonsa bai yi ba. Kar ka daɗa kar ka raga.
Wasu daga cikin kamar dalilan da ya ba da yana cewa kamar ya lura tafiyar da ake yi ba ta kan daidai, kuma akwai zarge-zarge da ake yi na cewar shi kan shi na ɗan da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi ya cika gwamnatinsa da ƙabilarsa ta Yarabawa, maimakon a tabbatar da abin da doka ta ce, tsarin mulki ya ce, ga kuma ainihin aƙidoji da aka ɗora APC a kai yanzu babu su, ba a ganin su a wannan gwamnati.
Wannan magana ce ta kawai aƙidodi da ta APC ba ta ɗora shi akan mulki ba. Kuma shi ne magana, kuma kamar yadda ke faɗa, wai mutum ba zai tawakkali ba a duniya. Ni Faruk Adamu Aliyu zuwa ya same mu a cikin wannan harkar tafiya ta siyasa. Ina nufin ta ɓangaren misali, ai ayi minista a lokacin gwamnatin PDP, da su muke adawa, babu abin da ba su ce wa Muhammadu Buhari nan ba. Muna tare da Muhammadu Buhari nan. Ya zo ya shigo cikin tafiyan nan, ya yi gwamna shekara 8. Ni kamar nake gaya maka, tun da na bar majalisa 2007, daidai da tsautsayi sunana bai taɓa fitowa a kan wani matsayin gwamnati ba. Na yi tawakkali, ya yi gwamna, na haƙura. Saboda haka a yanzu ma Bola Tinubu yana mulki, za mu yi duk abin da za mu kare gwamnatinsa domin jam'iyyar mu ce. Yanzu misali wannan magana da kai cewa Tinubu yana raɗa Yarabawa da sauransu, a lokacin da Muhammadu Buhari yana mulki haka aka irin wannan zarge-zargen, aka ce shi ma duk abin da zai naɗa, har aka yi magana cewa arewa maso yamma ministoci 10 Muhammadu Buhari yayi, gabaki ɗayansu babu ƙaramin minista. Kuma lokacin Jonathan ma an yi wannan maganganu. A lokacin Jonathan yake shugaban ƙasa, da ni Faruk Adamu Ali da Muhammadu Buhari da Bola Tinubu da sauransu, babu inda ba mu zagaya a ƙasar nan muna tawaye, muna zanga-zanga ba mai da ƙara kuɗin mai ba. Tare da su muka yi. Da Buhari ya hau gwamnati bai ƙara kuɗin mai ba. Babu wani shugaba da ya ce ba zai irin wannan abun ba. So saboda me, a lokacin ba ma gwamnati akwai abubuwan da ba mu sani ba.
Ku yanzu ɓangaren gidan CPC da kuka fito da wannan sanarwa, shin kuna nuna cewar 100% kun gamsu da yadda ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take tafiya?
A'a, wato akwai kurakurai a tafiya. A tafiyar Muhammadu Buhari akwai kurakurai. A tafiyar Bola Tinubu akwai kurakurai. Duk Buhari dan adam ne, Bola Tinubu dan adam ne. Amma ina so gane kan cewa misali a yau a Najeriya kowa ya san abubuwa sun yi wahala. Akwai tsadar rayuwa, akwai matsaloli iri-iri.
Amma akwai wani abin da ake yi da gangan don a cutar da mutane? Babu. Mun gamsu da haka. Ni irina idan an samu rashin gaskiya za mu zo mu faɗa.
Kamar ba ku yarda da cewar ana naɗa ana bawa Yarbawa fifiko wajen naɗan ɗan da shi Tinubu yake yi ba?
A ni misalin cewa ko na yarda ko ban yarda, magana ita ce ka san sun fito da sanarwa daga ɓangaren ofishin shugaban ƙasa cewa naɗe-naɗen nan fa akwai 7,000, abin da aka yi ba su kai 1,000 ba. Me yasa mutane ba su tsaya su gani ba? Ba zuba ido ai.
Amma yanzu shekara 2 an ci rabi na.
To da ka ji a lokacin da Muhammadu Buhari ya ci ya sami shugaban ƙasa, sai da ya wata 6 bai naɗa ministoci ba. Saboda a tunaninsa haka yake ganin zai tafi da gwamnatinsa. Kuma aka zo zaɓen 2019 shi ma ya ci, saboda 'yan Najeriya sun yi da haka. Shi ma Tinubu yana yin takun yadda ya yi masa daidai.
Shin yanzu akwai kila ko wani alkawari ko wata magana da kuka yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin ku kai ga mai yiwuwa yanke wannan hukunci na cigaba da tafiya APC?
A to wace magana za mu yi da shi? Mu 'yan jam'iyya ne ai, ba ma buƙatar wai Bola Tinubu.